أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Juma'a, yau 28 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan biyu miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, wanda kuma wannan shine majalisinmu na bakwai a tafsirin wannan sura, wanda za mu tashi akan aya ta 6. A gabanin saurari karatun ayoyin da za mu fassara a wannan zama bi iznillahi ta'ala, akwai sanarwa guda biyu. Ta farko, abinda muka saba sanarwa dangane da shi shine taimako da ake bawa asusun Sautul Haq, a kwamitin da suke ɗaukan ɗawainiyar yayata karatun wannan majalisi a kafofin watsa labarai. A sati mai zuwa insha Allahu kowa ya kunsho taimakonsa, Allah ta'ala ya bamu dacewa. Sannan abu na biyu, sautari ana ta tambaya dangane da littafin Nabiyur Rahma, cewa ina za a same shi, ina za a same shi. To na san mun buga shi sau biyu a baya, amma babu shi, sai daga baya aka sake bugo shi, yanzu ya zo. Saboda haka za a same shi a gurin masu sai da littattafai. Bayan shi akwai littafin Bughyatul Mushtaq, sharhu risalati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ila ahli al-Iraq, wanda darussa ne da muka yi guda 60 cikin wani sako da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya aikawa 'yan shi'ar Iraki a zamaninsa, wanda muka ce ba wai kawai 'yan shi'ar Iraki ba, har ma 'yan shi'ar Najeriya ya kamata su ma su samu wannan sako nashi, saboda magana iri ɗaya ce. To mun yi darussa guda 60 a masallacin Kandahar na ƙofar Ƙaura a nan cikin garin Katsina, wanda muka yi wa take da suna Bughyatul Mushtaq fi sharhi risalati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ila ahli al-Iraq, wanda muka buga shi a cikin littafi, yanzu za a iya samun shi a waje. Sannan bayansa akwai littafin at-tafsir li majalis at-tafsir, littafi ne wanda yake ba da haske ga masu tafsiri domin su san irin abubuwan da ya kamata su amfana da shi wajen tafsirinsu, musamman ma littattafai waɗanda aka rubuta a da da yanzu, waɗanda za su haskaka musu Darussansu na tafsiri da kuma ƙoƙarin kaucewa taɓargaza da katobara da ake da sunan tafsiri. Littafi ne ɗan ƙarami wanda a zama ɗaya mutum zai iya karance shi. Sunan shi a tafsir li majalis tafsir, wanda shi ma yana nan a gurin masu sayar da littafi. Kamar yadda muka ce, za mu tashi kan aya ta 6. Don haka bismillah, Malam Ibrahim, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gurinsu, a anzartahum am lam tunzirhum, ka gargaɗe su ko kuma baka gargaɗe su ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Allah ta'ala bayan ya ba da labarin masu tsoron Allah da sifofinsu waɗanda al'amarinsu a fili yake, babu ɓoye-ɓoye, babu munafici, harkokinsu a fili suke, a sifofinsu a bayyane suke. Sannan sai Allah ta'ala ya kawo kashi na biyu na mutane, su ne waɗanda suke kafirai zalla, waɗanda su ma al'amarinsu a fili yake, ba sa ɓoye kafircinsu, ba sa munafici cikin kafircinsu. Su ne innal ladzina kafaru. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta, waɗanda suka kafirta, ko dai wasu ne wanda Allah ta'ala yake magana a kansu kuma an san su, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tunanin ko za su musulunta, don haka yake ta ƙoƙarin yadda zai isa musu da saƙo, ya yi musu bayani. Allah ta'ala ya gaya masa cewa waɗannan kawai ya fitar da rai, ba za su musulunta ba, ba za su yi imani ba, irin su Abu Jahal, irin su Al-Walid ibn al-Mughira, irin su Umayyah ibn Khalaf da sauran manya-manyan kafirai na Makka waɗanda aka yi ta gwagwarmaya da su a wancan lokaci. Ko dai ya kasance da su Allah ta'ala yake nufi cewa waɗannan da ka sani, waɗannan kafiran da ka sani, Allah ta'ala ya gama wato yanke a hukuncinsa a kansu, ba za su yi imani ba. Don haka ba kowane kafiri ake nufi ba yayin da ayat ta sauka. Akwai waɗanda suke kafirai ne a lokacin da ayat ta sauka, amma kuma daga baya sun yi imani, irin su Abu Sufyan, irin su Muawiya ibnu Abi Sufyan, irin su Hind bintu Utba, irin su Khalid ibn Walid da sauran waɗanda da a wancan lokacin suna gaba-gaba wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama mummunan shiri da yadda za su cutar da da'awarsa, amma daga ƙarshe Allah ta'ala ya buɗe zuciyarsu suka fahimci musulunci. To ba da su ayat take magana ba, inda da su ake magana, da akan su ake magana, to da zai zama Allah ya ce la yu'minuna kuma sun yi imanin. To wannan ya nuna kenan lokacin da ayat take sauka ya kai makura wajen kafirci, wato kafircinsa ya zamana ya kai inda duk baka zato, ya yi muni matuƙa da gaske. To wannan ba zai yi imani ba. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ya riga ya rufe zuciyarsa, babu wani alkhairi da yake shiga, ya dode masa kunne, babu wani wata faɗakarwa ko wata kalma ta gaskiya da take shiga kunnensa, baya ganin abin da yake gaskiya ya bi shi. Saboda haka wannan a fitar da rai daga gare su. Ko kuma a'a, daman Allah ta'ala a wannan aya ba yana nufin kowane kafirai ba, yana nufin wasu kafirai ne sanannu. Shine abin da malamai suke cewa al'am alladhi urida bihi al-khusus, wato an yi maganar gamammiya amma kuma ba kowane kafiri ake nufi ba, domin mun san cewa a cikin kafirai akwai waɗanda suka yi imani. Allah ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, duk ɗaya ne a gurinsu, ko ka gargaɗe su ko ka gargaɗe su, da gargaɗinka da rashin gargaɗinka a bannan duk daidai yake a gurinsu, ba bambanci. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim.
Waɗanda kalmar Ubangijinka ta azaba ta riga ta tabbata a kansu, Allah ce ba za su yi imani ba. Kowace irin aya kuma kowace irin hujja za ka nuna musu, wannan ba zai sa ka su yi imani ba. Allah ta'ala ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya rufe zukatansu, ma'ana ya dode zukatansu, wa ala sam'ihim, ya rufe jinsu, ya dode jinsu, ba sa jin komai na gaskiya, wa ala absarihim gishawa, sannan akwai rufi akan idanuwansu, walahum azabun alim, kuma suna da wata azaba mai girman gaske. Abinda Allah ta'ala yake nufi, shedan yayi galaba akan waɗannan mutane, sun yi wa shedan da'a, sun zama mabiyansa. A dalilin haka Allah ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu da jinsu da ganinsu, don haka ba sa ganin shiriya, ba sa saurarenta, ba sa fahimtarta, ba sa gane ta. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa yana cewa innama ma'ana qawlihi khatama Allahu ala qulubihim, ya ce wasu daga cikin masu tafsiri suna cewa ma'anar wannan aya cewa Allah ya rufe zuciyarsu, ikhbarun min Allah ta'ala an takabburihim wa i'radihim an al-istima'i lima du'u ilayhi min al-haqqi. Suka ce abin da ake nufi, ana ba mu labarin yadda suke nuna girman kansu da yadda suke bijirewa sauraron gaskiya, suke bijirewa dukkan abin da aka kirawo su zuwa gare shi na gaskiya. Kamar yadda ake cewa wane ya kuramce, wato ya toshe kunnensa baya sauraron abin da ake gaya masa, ma'ana yana nuna girman kai. Wannan magana ce ta masu tawili. Alal haƙiƙa ba wannan ma'anar ayat take nufi ba. Ba ana nufin sun yi girman kai ba, sun bijire. Abinda Allah ta'ala ya faɗa ɗin nan shi yake nufi, khatamallahu ala qulubihim, Allah ya dode, ya rufe zukatansu. Wannan rufin da Allah ta'ala ya faɗa hakan yake nufi. Akwai waɗanda suke ƙoƙarin su yi tawilin ayar, su ce ba rufe zuciyarsu aka yi ba, a'a, Allah yana ba mu labarin girman kansu ne kawai, cewa ba sa sauraron gaskiya saboda girman kai, amma babu maganar cewa Allah ya toshe zuciyarsu ko ya dode musu kunne. Suka ce idan aka faɗa haka kamar an ce Allah ta'ala shi ya tirsasa su, ya tilasta su suka zama kafirai. Idan kuma muka yadda da haka a faɗarsu, to mun jingina wa Allah zalunci. Ya zai tirsasa musu kafirci, ya toshe kunnensu ya hana su ji, ya toshe zuciyarsu ya hana su fahimta, kuma daga baya ce walahum azabun azim. Suka ce to ba zai yiwu ba, kawai mu fahimci ayar abin da ake nufi masu girman kai ne, suna kunnen uwar shegu da faɗar gaskiya da ake musu. To wannan Ibnu Jarir ya ce wannan maganar ba gaskiya ba ce, magana ce ta Mu'tazilawa. A zahirinta sai kaga kamar gaskiya aka faɗa, amma alal haƙiƙa kalimatu haqqin ne urida biha al-batil. Gaskiya ake so a yi amfani da ita, amma kuma ba gaskiyar ake so a cimma ba, wata barna ake so a gina. Domin su a gurinsu suna cewa akwai ayyukan bawa da Allah ta'ala ba shi da hannu a ciki, ba shi da wata irada da ƙudura a kai, wanda mu ahlus sunna ba mu yarda da wannan ba, duk musulmi ma bai yarda da wannan ba. Dukkan wani aiki da kaga bawa yana yi, to bawa bai iya yin wannan aiki ba sai da ƙudura ta Ubangiji da iradarsa. Ƙudurar Ubangiji da iradar Ubangiji gamammiya ce, babu wani abin da yake fita tahta mashi'atillah ko tahta iradatillah. Sai dai Ubangiji ta'ala yana yi wa kowa sakamako ne gwargwadon aikinsa. Irin yadda ka sa gaba, irin sakamakon da Allah ta'ala zai maka. Ubangiji ta'ala bai toshe zukatansu ba, bai toshe jinsu da ganinsu ba, har sai da suka zaɓi kafircin cewa shi za su yi. Ubangiji ta'ala ai ya bayyana musu, wa hadainahu najdain inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ubangiji sai da ya nuna musu hanya, ga wannan, ga wannan, ga ta gaskiya, ga ta ƙarya, ga shiriya, ga bata, ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta. Sai da aka yi musu bayani daki daki, amma suka ga cewa su ba za su bi gaskiyar ba, su sun fi so su bi ƙaryar, su ba za su bi imanin ba, kafircin suka zaɓa. To shikenan, tunda suka zaɓa kuma suka riƙe abin hannu, wato hannu biyu biyu, suka zama jagorori, shugabanni akan abin, sai wannan abin yayi tasiri, ya zama na zuciyarsu ta rufe, idansu ya rufe, ganinsu ya rufe. Ubangiji ya musu wannan sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan shine abin da al'umma ta musulmi Suka yi ijma'i a kansa, kamar yadda Qurtubi yake faɗa a cikin tafsirinsa. Yace ajma'atul umma ala anna Allah azza wa jalla qad wasafa nafsahu bil khatmi wal tab'i ala qulubil kafirin mujazatan li kufrihim, kama qala ta'ala: bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa al'umma ta yi ijma'i akan cewa Allah ta'ala ya wasafta kansa, ya sifanta kansa da cewa yana rufe, yana dode zukatan kafirai. Khatama Allahu ala qulubihim, yana rufe zukatansu, yana rufe jinsu, yana sa ainihin gishawa, murfi ya rufe ainihin ganinsu, saboda me? Sakamakon abin da suka riƙa suke nunawa na kafirci. Saboda Allah ta'ala ya musu wannan sakamakon kafircinsu ne. Shi yasa a wani guri Allah ta'ala ce: bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim, ai bi sababi kufrihim, saboda kafircin su Allah ta'ala ya dode musu zukatansu. Dan ja suka yi qulubuna gulf, mu zukatanmu a lulluɓe suke. Allah ce a'a, kafircin su ne ya ja zukatan suka lulluɓe, amma ba haka Allah ta'ala ya zuciya ba. Shi yasa hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'ut Tirmidhi, hadisin Anas ibn Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yukthiru an yaqula: ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Annabi sallallahu alaihi wasallama, inji Anas ibn Malik, yana yawan fadar, yana yawan addu'a, yana cewa: ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Anas ya ce: faƙultu ya Rasulallah, amanna bika wa bima ji'ta bihi, fa hal takhafu alaina? Mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da ka kawo mana, shin kana jiye mana tsoro ne? In ji Anas. Annabi ya ce: na'am, innal quluba baina isba'aini min asabi'illah yuqallibuha kaifa sha. Anas, manzo Allah ya ce wa Anas, ya ce: na'am, ina jiye muku tsoro, saboda zukata suna tsakankanin yatsun Ubangiji guda biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Saboda haka ku riƙa roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zuciyarku akan addininsa. Kuma wannan abu ne da mun sani kuma muna gani. Za ka ga wani, wato ainihin za ka tsammaci cewa zai kai labari, amma tafiya ta yi tafiya sai ka ga ya rikice, sai ka ga ya nufi wani guri. Saboda haka ai ta mamakin wane ne kuwa, ba don komai ba saboda Allah shine muqallibal qulubi, shi yake jujjuya zukata. Kuma in kai ma baka fake a wajensa ka nemi mafaka ba, ka nemi tallafinsa, baka fi ƙarfin haka ta same ka ba. Idan har annabin rahama sallallahu alaihi wasallama shi a karan kansa bai bar wannan addu'ar ba, duk da irin daraja da martaba da falala da ɗaukaka da Allah ta'ala ya bashi, amma duk da haka Anas ya ce yana yawaita wannan addu'ar, yukthiru an yaqula, yana yawaita wannan addu'ar: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. An ce ita zuciya ma an kirawo ta qalbu li kasrati taqallubiha, saboda yawan jujjuyawarta. Yanzu nan kaga mutum yana son abu kamar ya mutu a kansa, amma gobe kuma sai ka ji ya tsane shi. Yanzu yana zagin abu, gobe ya yabe shi. Me ya jawo haka? Saboda jujjuya zuciyar, zuciyar ta canza alƙibla. To kaga idan ba kana roƙon Allah cewa Ubangiji ta'ala ya tabbatar da zuciyarka ba, ɗan abu kaɗan sai ya kaɗa wannan zuciya, sai ga ta canza. Shi yasa Imamu Muslim ya rawaito mana hadisi, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, lokacin da Sayyidina Umar ya tambaye su game da fitina, yace ba su ji wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da fitina ba. Huzaifa ya ce naji Annabi ya ce fitinar da za ta samu mutum a cikin dukiyarsa ko ‘ya'yansa ko lafiyarsa, da sallah da azumi da hajji da sadaka suna kankare ta. Sai Umar ya ce ba wannan nake nufi ba. Sai ce kana nufin alfitan allati tamuju ka maujil bahar, kana nufin fitinar da take tunkoro Kamar teku, take jujjuyawa kamar teku. Yace eh. To shine yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tu'radul fitanu ala alqulubi kal hasiri udan udan, fa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatan sauda, wa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatan bayda, hatta tasira ala qalbayn ala abyada مثل الصفا فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. Yace naji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa, yana cewa ana bujuro wa wato zukata da fitintunu sala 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 sala, kamar yadda ake saƙa tabarma sala salan abin nan kaba, haka ake bujuro wa zukata fitintunu sala sala, wannan ta zo wannan ta tafi. Kamar yadda wani hadisi na Muslim yake gaya mana cewa mumini idan aka bujuro wata fitina wato ta faɗo, sai ya riƙa cewa hazihi hazihi, cewa ga fitinar da za ta halaka mu nan, ga ta nan, wannan ita ce za ta ka ƙarshen. Har sai ta tafi sai ya ga cewa ashe ba ita ce ba. Sai kuma wata ta zo sai ya ga ashe wacce ta wuce ƙarama ce, ga wadda ta fita nan, sai ya riƙa cewa hazihi hazihi, ga ta nan, wannan ita ce ta ƙarshe. Sai ta tafi sai kuma wata ta zo. Haka za a ta bujuro wa zukata fitintunu iri-iri. Annabi ya ce fa ayyu qalbin ushribaha, dukkan wata zuciyar da za ta kwankwaɗi wannan fitina, nukitat fihi nuktatan sauda, sai a yi mata baƙin ɗigo a cikin zuciyar. Da zarar ta kuma karɓar wani abu na wannan fitinar, zuciyarsa ta ƙara baƙi. Wa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatan sauda bayda, duk kuma zuciyar da za ta ƙi wannan fitina, ta ƙyamace ta, ta ce ba ruwana, to wannan zuciya sai a yi mata ainihin farin fenti ta zama faraƙal. Annabi ya ce hatta tasira ala qalbain, har zukata su zama zukata ne kala biyu, iri biyu. Ala abyada misli safa, ga zuciya faraƙal babu wani ƙura a kanta, kamar falalan dutse, kamar falalan dutse, kaga aka yi ruwa za ka same shi babu komai a kansa. To haka wata zuciya za ta zama, fala tadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard. To ba fitina da za ta cutar da wannan zuciya matuƙar sama da ƙasa da sama suna nan. Ma'ana har abada wannan zuciya za ta zama babu abin da zai fitine ta, zai cutar da ita. Sannan wal akharu aswadu murbadan, wata zuciyar kuma ta yi baƙa ƙirin. Annabi ya ce kalkuzi mujakhiyan, kamar kifaffen kofi. Kasan kofin da aka kifa shi babu abin da zai zauna a ciki, komai ka zuba ba zai zauna. Ko ɗaukan shi kai ka danna shi cikin teku, haka za ka fito da shi ba komai a cikinsa. Saboda ka ba wani abin na alkhairi da zai shiga cikin wannan zuciya ya samu mahallin zama, ya samu gurbin zama, ba zai samu ba. Ce la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Ba zai so abin da yake alkhairi bane, ba kuma zai ki abin da yake sharri bane, sai abin da ya dace da san zuciyarsa. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bada labarin irin yadda fitintunu suke kakkada zukata, suke jujjuya su. A cikin littafin Az-Zuhd na Imam Ahmad, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa masalu hadha al-qalbi masalu rishatin bi falatin tuqallibuha ar-riyah dhahraha li batniha. Yace misalin wannan zuciya kamar misalin gashin tsuntsu ne wanda yake a wato a wata wawakekiyar sahara da iska take jujjuya ta, ta juya ta sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ciki ya koma waje, waje ya koma ciki. To haka zuciya take, tana jujjuyawa, yanzu nan sai ta canza kama. Allah ka kiyashe mu. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi da Ibn Hibban, Sahih Ibn Hibban. Hadisi ne hasan daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, innal mu'mina idza aznaba kanat nuktatun sauda fi qalbihi, fa in taba wa naza'a wastaghfara suqila qalbuhu, wa in zada zadat hatta ya'luwa qalbahu ذاك الران الذي ذكر الله عز وجل في القرآن كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Abu Huraira ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mumini ya yi zunubi, to sai wannan zunubi ya zama wani baƙin ɗigo a kan zuciyarsa. Idan ya tuba ya kakkaɓe wannan zunubi, sai Allah ya kakkaɓe masa, ya share masa wannan baƙin ɗigon. Idan kuma ya ci gaba da zunubin, sai wannan baƙin ya ƙara ci gaba da ƙaruwa hatta ya aluwa qalbahu, har ya rufe zuciyar. Annabi ya ce to wannan ita ce tsatsar da Allah ta'ala ya faɗa. Ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ya ce a'a, ba haka abin yake ba, ai abin da suke aiwatarwa ne na laifuffuka shi ne ya sa zukatansu suka dafi, shi ya sa zukatansu suka yi tsatsa. Saboda haka zunubi a duk lokacin da suka riƙa wato hauhawa a cikin zuciya, to za a kai gagacin zuciyar gaba ɗaya za ta rufe rub, babu abin da zai shiga na alkhairi. Idan har ta rufe rub da wannan laifuffuka, to wannan shine khatmu ɗin da Allah yake magana, khatamallahu ala qulubihim. Shi kaga laifuffukan su ne da suke ta yi wa Allah, shine yayi ta hauhawa, yayi ta hauhawa har ya kai lokacin da zuciyar za ta rufe rub, babu abin da zai shige ta na alkhairi. Saboda haka an samu khatmu, an samu tabu'u da Allah ta'ala yake faɗa. Saboda haka imani ba zai samu mashiga ba, kafircin da yake ciki kuma ba zai samu mafita ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Kamar yadda ka san idan ka zuba ruwa a cikin kwalba, ka sa abu ka rufe bakin kwalbar, to duk abin da kuma zaka zuba ba zai shiga ba, na ciki kuma ba zai fito ba. To haka Allah ta'ala ya sifanta zuciyarsu, ya rufe ta da wannan laifuffuka, babu abin da zai shiga, babu kuma abin da zai fita. Kafircin da yake ciki ba zai fito ba, sannan imani kuma ba zai shiga ba. Za mu ga Allah ta'ala ya gabatar da ji, sannan ya ambaci gani. Khatamallahu ala qulubihim, sai ce wa ala sam'ihim wa ala absarihim. A gurare da yawa Allah ta'ala yakan gabatar da ji sannan gani. Yakan faɗi sami sannan ya ce basir, sai an faɗi sam' sannan a ce basar, asmi' bihim wa absir. To akwai hikima da ta sa Ubangiji ta'ala yake haka. Wannan yana nuna akwai mahimmanci ƙwarai da gaske tattare da ji sama da gani, saboda ji shine ala ta talaki, da ita ne kake samun ilimi, ta hanyar ta ne kake samun ilimi, wanda kuma wannan ilimin shi yake sa hankalinka ya samu kamala, ya samu cika, ya zama na kana yin abubuwa na masu hankali ta hanyar ji. Shi yasa zaka ga a tarihi, zaka ga malamai da yawa makafi da yawa suna nan sun burin ƙasa, sun tumbatsa shakundum a ilimi, amma kuma makafi ne. Wasu suna ƙanana, su suna yara suka makanci, amma saboda Allah ta'ala ya ban musu jinsu, sun samu ilimi cikakke fiye da wasu masu ganin. Saboda ji shine ala wanda ta nan ne ake samun ma'arif. Kuma kiran annabawa yana zuwa mutane ne ta hanyar ji, ta nan ne za su samu saƙon annabawa ala wajhil kamali wat tamami, sama da gani, sama da wasiɗa ta gani. Saboda haka ko da mutum zai rasa ido, to zai ji saƙon annabawa ji na haƙiƙa, ba abin da zai kuɓuce masa. Suka ce sannan shi ji shine al-aswatu taridu ilayhi min kulli jihad. In kana tsaye a nan kana kallon gabas ko kana kallon kudu ko arewa, duk inda kake kallo ta ko ina sauti ya zo zaka ji shi, ba sai ta jihar da kake fuskanta ba, ta bayanka, ta gabanka, ta hagunka, ta damanka, ta sama, ta ƙasa, Ta ko'ina aka yi ƙara aka yi sauti za ka ji shi. Saɓanin gani, gani ba ka gani sai jihar da kake fuskanta. Shi in gani ne yana buƙatar sai ka yi ta waiwaye. To wannan duk yana daga cikin hikimar da ta sa ake nuna muhimmancin ji ɗin. Akwai debate babba na malamai waɗanda suka yi ta yi. Akwai wasu daga cikin majalis ɗinmu na tafsiri mun yi bayanin a hujjar ɓangarori guda biyu, wasu su ce ji ya fi gani, wasu ce gani ya fi ji. Allah ce walahum azabun azim, suna da wata azaba mai girma, suna da wata azaba mai girma. Anan at-tankir laysa lit-ta'zim, da aka ce azabun ba ana nufin wata azaba, wannan na kira din da aka yi ba ta girmamawa bace, saboda ai an sifanta azabar da azim, akwai kalmar azim, saboda haka ba a buƙatar tankir din ya zama lit-ta'zim, saboda haka tankir ne lit-tanwi', dan a nuna maka cewa azaba ce za su gamu da ita iri-iri, da wacce ka sani da wacce ma baka sani ba, kuma azabar da za su gamu da ita ba kaɗan ba ce. Sannan azaba ce da za ta iya riskar su wataƙila tun a nan duniya, Allah ya haɗa su da abokan gabansu muminai a fagen daga kuma su karkashe su, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar da sauransu. Ko Allah ya jarabe su da fari da yunwa da talauci, kamar yadda Allah ta'ala ya jarabe mutanen Makka a wancan lokacin da fari shekaru 7. Ko kuma Allah ta'ala ya haɗa musu azabar duniya da lahira. Wannan shine tafsiri da malaman sunna suka yi ma waɗannan ayoyi. To amma akwai gulatul mutasawwifa, sufaye masu wuce gona da iri, waɗanda suka zurfafa cikin harkar sufanci har suka kai ga mazhaba ta hululiya ko ittihadiyya, waɗanda suke ganin aƙidar wahdatul wujud, cewa komai ka gani kawai Allah ne, komai aka bautawa Allah aka bautawa. Waɗanda suka bautawa ‘'yan maraƙi Allah suka bautawa, waɗanda suka bautawa shanu Allah suka bautawa, masu bautar rana da wata suka ce su ma Allah suka bautawa. Ƙuraishawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fafatawa da su, yana ta gwagwaga da su kan bautar gunki, duwar watsu da taɓo, suka ce su ma Allah suka bautawa. Suka ce saboda kamar yadda Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i mai littafin Al-Futuhat Al-Makkiyya, muna da Ibnu Arabi guda biyu, akwai Ibnul Arabi wanda sautari akan haɗa sunansa da alif da lam al-Arabi da ma'arifa. To wannan malami ne na sunna, malami ne a nagartacce wanda yana da rubuce-rubuce da malamai suke amfana da su. Wannan ba shi ake magana ba. Akwai Ibnu Arabi, shi na kira ne, shi ba a ƙara alif da lam tare a sunansa. Wani gawurtaccen sufi da aka yi a ƙasar Siriya wanda ya fitini mutanensa, har yanzu kuma yana ci gaba da fitinar wasu. Ana ɗaukan shi babban waliyi ne, har ma ya yi da'awar shi ne mahadi, bai samu nasara ba. Wasu daga baya cikin abokansa suka zo suka ce su ba su yadda shi ne ba. To a cikin littafin Fususul Hikam ya bi wannan ayar, ya yi mata fassara wacce za ta dace da mazhabarsa ta wahdatul wujud, mazhabarsa ta cewa komai aka bautawa kawai Allah aka bautawa. Yace innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kafaru, ya ce ai kafaru sataru, tunda kafara ana nufin satara. Mu muka ce sataru, sun ɓoye, sun wato sun binne ni'imar da Allah ta'ala ya musu ta hankali, sun ƙi karɓar imani. Yace a'a, kafaru waɗanda ainihin suka sitirce dukkan wani abu, ba sa ganin shi sai Allah, ba wani abin da suke gani sai Allah. Duk abin da za ka nuna musu, su Allah suke ganin wannan abin. Ya ce to su Allah ya ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne, ka gargaɗe su ko ka gargaɗe su, ba za su yi imani da wannan addinin naka na zahiri ba, na cewa akwai wani Allah Guda ɗaya da ake bauta, waɗannan abubuwan da ake bauta ba Allah ba. Ce ba za su yadda ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ma'ana sun riga sun narke, sun dafe a cikin aƙidarsu ta fana'i da wusuli. Sun yi fana'i, sun yi wusuli, sun kai ƙarshe, ba sa ganin komai. La ilaha ɗin nan ma'anarta la wujuda illallah, babu wata samuwa, duk wani abu samamme to Allah ne. Suka ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya rufe zuciyarsu, ba sa ganin kowa sai shi. Ya rufe jinsu, ba sa jin kowa sai shi. Ya rufe ganinsu, ba sa ganin kowa sai shi. Walahum azabun azim. To amma suna cikin wahala saboda mutane sun kasa gane su. Suna cikin azaba, suna cikin azaba saboda an kasa fahimtar su. To wannan aƙida ce da aka ɗauko ta daga addinin Girkawa da addinin Indiyawa da wasu addinai na China, mutanen China, waɗanda suke ganin duk abin da kake gani wannan mazahir ne na tajalliyatin lahi subhanahu wata'ala. Allah ne ya tajalli, ya bayyana cikin duk abin da ka gani kawai shine. Ibn Taymiyyah yana cewa wannan kafircin su yafi na Yahudu da Nasara. Allah cewa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Ko laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Uku suka ce, su ba su kara huɗu ba, ba su ce biyar ba, Trinity suke magana. Amma wannan komai ka gani kawai Allah ne. Sai yasa Ibn Taymiyyah yake cewa masu wannan aqidar akfaru min al-yahudi wan nasara. Dan ko ba Yahudi ko ba nasare ya ji mai wannan aqida zai ce kai ga kafiri yana magana, zai ce ga kafiri, wanda zai duba komai ya ce Allah ne. To wannan aqida tana nan, tana nan, ba wai babu ita ba, tana nan. Shi yasa wasu ma mutane suke ta mamaki, wasu sun yi waƙe-waƙe sun ce wani Allah ne, shi Allah ne, ko shi ya fi Allah, ko shi kaza ne, ko shi qul huwallahu ahad. Wallahi duk karantawa suka yi. Duk abin da suke faɗa yana nan a rubuce, ba wai shaƙiyanci suke yi ba kawai saboda su more. A'a, yana nan a rubuce. Gaskiya ce ba a so. In ba haka ba a fara ɗauko waɗannan littattafan a ƙona su, sai mu yarda cewa ba a yarda da wannan aƙidar ba. A karatun al'ubudiyya da waɗanda su tuna, ai duk mun faɗi waɗannan, duk mun faɗi waɗannan, mun faɗi karanta har littattafan ma mun faɗa, irin su Sirrul Akbar wa Nurul Abhar, an san me shi. A ciki duk akwai wannan aƙidar, wallahi ba wai babu ba, akwai. An san littafin Kashiful Ilbas, an san me shi. To kaga dan wasu yara sun fito sun ce shi mai wannan Allah ne, ai shi ya fara kiran kansa Allah. To waɗannan abubuwan suna nan. Idan har ana son a gyara ko a ƙaryata abun, to sai a fito da littafin a ce to waɗannan abubuwan da suke ciki kafirci ne. Shi yasa za ka ga cikinsu masu wayo ba su cika magana ba, saboda in suka magana za su warware aƙidar, za su yi tuka da warwara, kuma za su ji kunya. To amma waɗanda suke su haka suka karɓi abin haka a lulluɓe haka, magana ce ta waliyai waye waye waye, to su za su zo su ce ƙarya ne. To mu muna kyautata musu zato saboda ba su san zurfin tafiyar ba, ba su san abin da yake ƙasa ba. Amma wallahi da za a zo a buɗe littafin ana karanta musu, hankalin zai tashi. Suna tare da su, suna ganin kamar iya wannan abin da suke gani na zahiri, wane waliyi ne, arifi ne, masanin Allah ne, kaza kaza kaza, wannan ta sa suka bi. Amma a can ƙasa akwai lalata. To yana daga cikin irin tafsirin da su masu wannan aƙida suke ba irin waɗannan ayoyi. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. Bayan Allah ta'ala a ayoyin farko na wannan sura, ayoyi huɗu na farko, ya sifanta muminai, sannan kuma ya yi bayanin halin kafirai a ayoyi biyu da muka karanta, innal ladzina kafaru har zuwa walahum azabun azim. Sannan sai Allah ta'ala ya fara bayanin halin munafukai waɗanda suke bayyana imani amma suna ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. To kasancewa al'amarinsu yana rikitar da mutane da dama, saboda suna cikin mutane suna bayyana abin da yake saɓanin abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsu. Sai ya kasance da ya dama mutane ba gane su za su yi ba. Wannan ta sa Allah ta'ala domin ya fito da su sai ya yi dogon bayani a kansu sama da yadda ya bayanin kafirai. Kafirai aya biyu Allah ya ba su, saboda su al'amarinsu a zahiri yake, babu wani rikitarwa, ba wanda zai rikici. Kafiri kawai shi kafiri ne, ma'ana ban yarda da abin da Allah ya aiko annabin ka da shi ba, ban yarda da annabi ba, ban yarda da alkur'ani ba, shi baya harshen damo, bakinsa ɗaya ne. To amma shi munafiki al'amarinsa yana da rikitarwa. To wannan ta sa Ubangiji ta'ala ya yi dogon bayani a kansu, ya ambaci sifofi daban-daban waɗanda suke na munafici ne, kamar da ya saukar da suratu Tauba, Bara'a. A ciki Ubangiji ta'ala ya yi ta bayanin sifofinsu, wa minhum wa minhum wa minhum da Allah ta'ala ya ta faɗa a ciki. Ya saukar da suratul Munafiqun, wanda a ciki ma Ubangiji ta'ala ya yi bayaninsu, ya ambace su a cikin suratul Nur, da surori daban-daban da Ubangiji ta'ala ya yi ta bayaninsu domin a san su, a yi ƙoƙarin guje musu, kada kuma su cutar da mutum. Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, alhalin su ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wa ma yakhda'una illa anfusihim, alhalin ba kowa suke yaudara ba sai kansu, wa ma yash'uruna, amma ba sa jin hakan. Fi qulubihim marad, akwai cuta, akwai wata cuta a cikin zuciyarsu. Fazadahumullahu marada, kuma sai Allah ya ƙara musu wata cutar akan cutarsu ta asali. Walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, kuma suna da wata azaba mai raɗaɗin gaske saboda abin da suke yi, suke faɗa na ƙarya. To nan Allah ta'ala yana maganar munafukai, ya buɗe wa minan nasi, daga cikin mutane. Kaga shi mumini a ce mumini mai tsoron Allah, shi kafiri a faɗi siffarsa kafiri, saboda yana da sifa fitacciya da an faɗa kawai kasan shi ne mumini mumini, kafiri kafiri. Amma shi munafiki fa sai aka ce wa minan nasi, yana nan cikin mutane. Shi dai mutum ne, ba aljani ba ne. Kakka ɗauka aljani ne ko wani mutum mutumi ne, a'a, mutum ne. Kaga shi ba a faɗi innal lazina kaza ba kaza kaza, saboda shi ba ya da wata sifa da yake bayyanawa ta zahiri da za a buɗe maka bayanin da ita. Kawai sai Allah ta'ala ya saba cikin rububin mutane, ce wa minan nasi. Amma ba haka ba, to daman a ina za a same shi ba a cikin mutane ba? Ai za ka yi mamakin dan me za a faɗi kalmar mutane, wa minan nasi, to daga wani guri za a same shi ba daga mutane ba? Allah ta'ala baya faɗar wata kalma ko wani harafi haka kawai, sai akwai wata hikima a ƙarƙashi. Shi yasa shi munafiki, saboda ba shi da wata sifa ta fili da za a iya kiransa da ita kowa ya gane shi, saɓanin mumini muttaqi mai tsoron Allah, hudan lil muttaqina, aka ci gaba da bayanin su, waɗannan innal ladzina kafaru, aka ci gaba da maganar su. Amma shi wannan ya shige cikin rububi, sai aka ce wa minan nasi, yana nan cikin mutane. Man yaqulu amanna billahi, wanda zai ce mun yi imani da Allah, Wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira. Wa ma hum bimu'minina, wawun nan wawul hali ce. A yayin da suke faɗar cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira, a wannan lokacin ƙarya suke yi, ba mu'minan ba ne. Wannan aya tana maka ta'arifin munafici. Munafici mutum ya riƙa faɗa abu da harshensa ba shine a zuciyarsa. Yana faɗar wani abu a zuciyarsa, harshensa kuma yana faɗar wani abu. Shi yasa ya ce ya ƙulu amanna billahi. Kaga kenan a baki ga abin da suke cewa mun yi imani da Allah. Wannan shine lafazin bakinsu, shine abin da suke yayatawa mutane. Amma kuma a can zuciya Allah ya sani ba muminan ba ne. Shi yasa ya ce wa mahum bi mu'minina. Saboda haka munafici shine mutum ya bayyana alkhairi ya ɓoye sharri. A cikin munafici akwai annifaqul aqdi, akwai annifaqul amali. Akwai annifaqul aqdi, akwai munaficin da yake da ta'alluki da aqida. Wannan shine yake dawwamar da ma'abocin shi a cikin wuta. Saboda shi munafici ne wanda ya samo asali tun daga zuciya. Tun daga zuciya ne yake ƙaryata abin da bakinsa yake faɗa. Yana cewa ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya yarda da addini, ya yarda da musulunci, ya yarda da kaza, ya yarda da kaza, amma a zuciyarsa ya san ƙarya yake yi. To wannan shine annifaqul aqdi. Mai shi dan wuta ne. Su ne Allah ta'ala yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Wannan ba zai fita ba. Akwai annifaqul amali, munaficin da ya ta'allaka ne a aiki kawai yake, amma ba har zuci ba. Shine yayin da wani yake kwaikwayon wani aikin munafikai, ya zama maƙaryaci. Ƙarya sifa ce ta munafikai. Wanda ya sifantu da ƙarya, ko da kuwa ya yarda da Allah, ya yarda da manzan Allah, ya yarda da addini, to yana da wata ɗabi'a ta munafici a cikin zuciyarsa. Ko ya kasance kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, ko wa idza fajara, wa idza khasama fajara, wa idza ahada ghadara. Ya zamana idan ya yi an yarjejeniya da shi zai karya yarjejeniya, zai saba, zai take ta, ce shi bai san an yi ba. Ko idan ana rigima da shi to ba zai yi gaskiya ba, zai yi fajirci, duk abin da ya ga dama zai faɗa, zai yi ƙazafi, zai yi ƙarya, zai yi sharri. Ko kuma in an ba shi amana cinye. To wanda ya sifantu da irin waɗannan sifofi da wasu daga cikin waɗannan sifofi, to babu shakka ya sifantu da wasu sifofi na munafukai. Ko da baka ce da shi munafiki ba ne a aƙida, to munafiki ne a aikace. To wannan mai shi baya dawwama a wuta, saboda imaninsa yana na a zuciya, amma kuma yana aiki irin na munafukai. Wannan zai ci wuta gwargwadon laifinsa. Shi yasa shi munafiki ko da yaushe, kamar yadda Ibn Jurayj yake cewa yukhalifu qawluhu fi'luhu wa sirruhu alaniyatahu wa madkhaluhu makhrajahu wa mashhaduhu maghibahu. Ce maganarsa tana saba aikinsa, sirrinsa yana saba abin nan zahirinsa, bayyanansa. Abin da zai a ɓoye daban, abin da zai fito fili kuma yayi daban. Mashigarsa tana saba mafitarsa, in ya shiga daban, in ya fito kuma wani abu zai ce muku daban, in ya shiga kuma can wani abu zai faɗa daban. Sannan wa mashhaduhu maghibahu, in yana nan tare da ku abin da zai faɗa, in ya baku kuma ya tafi wani can wani abu daban zai faɗa. Ibn Kathir yake cewa wa inna ma nazalat sifatul munafiqina fi suwaril madaniyya, an saukar da sifofin munafikai a surorin da suka sauka a Madina. Yace saboda a Makka babu munafici a can, bal kana khilafuhu, sabanin munafici ne a can. Minan nasi man kana yuzhiru al-kufra mustakrahan wa huwa fil batin mu'min. Sabanin munafici ne aka samu a Makka, mutumin da zai bayyana kafirci a zahiri, a zuciyarsa ko mumini ne. A baki in an haɗu da shi ya ce a'a ku taɓa ni muna tare, amma kuma can zai ɓoye ya je a yi ta ibada da shi tare da sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga aka sai aka samu a Makka. Falamma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, A Madina akwai mutanen Al'ansar, ƙabilar Al'ausu da Khazraj. A zamanin jahiliya waɗannan ƙabilu guda biyu suna bautar gumaka, irin yadda sauran mushrikan Larabawa suke yi. A Madina har ila yau akwai Yahudu waɗanda ahlul kitabi ne, suna bin tafarkin magabatansu Yahudawa, kuma su ma ƙabilu ne guda uku. Akwai ƙabilar Banu Qainuqa waɗanda suke da ƙawance da ƙabilar Larabawa Al'ansar na Khazraj. Akwai Banu Nadir da Banu Quraiza waɗanda suke ƙawance da ƙabilar Aus. To sukan haɗa waɗannan ƙabilu faɗa, su a junansu kansu a haɗe yake. Su Yahuda wannan duka ƙabilun nan guda uku, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, kansu a haɗe yake, amma kowa ya ja wani ɓangare daga cikin ɓangaren Larabawa mutanen Madina. Waɗannan sun ja Khazraj, waɗannan sun ja Ansar, sai su gwara su faɗa, sai su koma gefe suna kallon su, suna saida musu makamai, kuma suna wato rubda ciki akan arzikin garin. Tunda ku kuna faɗa, yaushe za ku tsaya ku kula da tattalin arziki? Yaushe al'amura za su zama a hannunku? Haka sai su koma gefe su haɗa su faɗa. Amma in waɗannan suka dawo sai su ce muna tare da ku, waɗancan masu ma sai suna tare da waɗancan. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, waɗanda suka musulunta daga Al-Ansar, daga kabilar Ausu da Khazraj. Ya zamana waɗanda suka shiga musulunci daga cikin Yahuda ‘'yan kaɗan ne, irin su Abdullahi bin Salam, ‘yan kaɗan ne suka yadda suka shiga musulunci cikin Yahudu. Amma daga cikin kabilar Ausu da Khazraj suka zama sun shiga musulunci. Allah ta'ala ya haɗa zukatansu suka zama abu ɗaya. Wazkuru iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa juruf wa ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Wato Allah ta'ala ya ce da can ku tuna lokacin da kuna abokan faɗa, abokan gaba, ba kwa ga miciji a junanku, Allah ta'ala ya haɗa zukatanku, kuka wayi gari ‘'yan uwan juna kamar kun fito ciki ɗaya, saboda ni'imar Allah ta musulunci da ta haɗa ku. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, da can kuna kan gabar fadawa cikin ramin wuta, ramin halaka, fa anqadhakum minha, Allah ta'ala ya tsirar da ku, ya kuɓutar da ku. Ubangiji ta'ala ya haɗa zukatan waɗannan ƙabilu guda biyu. Saboda haka a wannan lokacin babu maganar munafici, saboda a lokacin da su waɗannan Ausu da Khazraj suka riƙa shiga musulunci kaɗan kaɗan kaɗan, har a wannan lokacin da ya munafici bai bayyana ba, saboda musulmi ba su yi ƙarfi ba da zai sa a yi abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawo hijira ya yi sulhu, ya ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da ƙabilar Yahudu da sauran ƙabilun Larabawa da suke makotaka da Madina, waɗanda ba su shiga musuluncin ba, amma aka yadda za a yi zaman tare, kowa za a ba shi haƙƙinsa. To bayan an yi yaƙin Badar ne, gazwatu Badarul Kubra, wanda Allah ta'ala ya bayyana kalmarsa, ya ɗora hujjarsa, ya ɗaukaka musulunci da mabiyansa. To a lokacin ne Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shi da shugaba ne a Madina, kuma daga cikin ƙabilar Khazraj ya fito, kuma yana shugabantar ma duka waɗannan ƙabilun guda biyu in ta kama a jahiliya, har ma sun fara shirye-shiryen za su naɗa shi ya zama shi ne sarkinsu gaba ɗaya. Sai ga musulunci ya danno, an fara shiga musulunci, sai ga kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo Madina. Shi kenan Larabawan Madina suka yi ta karɓar musulunci, Ausu wa Khazraj kuma musamman manya-manyan gidaje suka yi ta karɓar musulunci, suka yi ta karɓar musulunci. Daga nan suka ce to ga shugaba wanda zai haɗa mu. To tun daga wannan lokacin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa, ya kullace shi, ya shiga jin haushinsa, yana tuna cewa ba dan shigowarsa ba da shine shugaba, da shine sarkin Ausu da Khazraj gaba ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kancal, ya kawo masa matsala. To shikenan sai ya shiga kaga sharrin wato san shugabanci, sharrin san shugabanci shine musabbabin halakarsa, ya fada cikin sha'anin munafici. Bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi ba ƙarya ne ko wani, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa matsala. Ba dan shigowar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina da musulunci ba, da yanzu shine shugaba. To kaga san shugabanci, wato in Allah ta'ala ya jefa san shugabanci a cikin zuciya, Yana halakar da ita. Allah ta'ala ya mana da kyau. To saboda haka a lokacin wannan, bayan an musulmi sun yi ƙarfi a Madina, to a lokacin ne munafici kuma ya fara ɓulla, saboda a lokacin musulmi suke da ƙarfi. In mutum yana so kada ya samu matsala a cikin zamantakewarsa, to shi ma sai ya ce shi musulmi ne. Saboda haka duk inda zai shiga hankalinsa kwance, baya jin wani ɗarɗar, kuma duk abin da aka zo ana karkasa kasa da shi. To wannan ta sa munafici ya bayyana a Madina, amma bai bayyana a Makka ba, kamar yadda muka yi bayani a wancan darasin. Kuma insha Allahu a darasi na gaba za mu sake bayani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله العظيم الذي لا إله إلا هو.